Ministan tsaron ƙasar ta Nijar ne Janar Salifu Modi ya bayyana haka a wata hira da gidan talabijin na ƙasar RTN, inda ya ce al'amuran tsaro a ƙasar sun lafa kuma su ne da nasara a wannan yaƙi da suke da 'yan bindiga. Ya kuma nanata rawar da ma'aikatarsa ta tsaro ta taka wajen kare martabar yankin da kuma kare hukumomin jamhuriya daga duk wata barazana ta ciki ko ta waje. Sai dai ministan da yake amsa tambaya kan koken mazauna yankunan da ke fama da matsalolin tsaro na rashin zuwa ko jinkirin da jami'an tsaron ke yi kafin su amsa kira al'ummar da aka kai hari. Ministan ya bayyana kalubalen da suke fuskanta da suka hada da nisa, rashin kyawun tituna, faɗin ƙasa da kuma yawan garuruwan da ke da buƙata da sauransu, da ya ce su ne ke haifar da hakan. Abinda Salisu Ibrahim, wani ɗan gwagwarmaya goyon bayan gwamnatin mulkin sojan, ya ce dambu ne yawa baya jin mai.
Bakin gwalgwado gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, hasali ma shine yasa a lokaci-lokaci gwamnati take hudo tsare-tsaren da take ganin za su taimakawa. Yanzu idan kuka ɗauki misali wannan ƙudiri na shugaban ƙasa na Demon Lady, wanda yake ba da dama ga 'yan ƙasa su iya hutawa su ma su ba da gudunmawa wajen kare ƙasarsu, kamar yadda shi minista ya gayi cewa ƙasar nan faɗi gare ta, kuma jami'an tsaron da ke akwai waɗanda suka fantsama a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan su 23,000 ne, wanda ya gayi cewa ba za a iya samar da jami'an tsaro a ce kusan kowane gari, kowane ƙauye a samu jami'an tsaro a girki, hakan ba za ta yiwu ba, amma ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu.
Sai dai Sahanin Muhammadu, ɗan fafutukar demokuraɗiyya, na ganin wannan tamkar murabus ne daga hukumomin mulkin sojan da alhakin kare 'yan ƙasar ya rataye kansu.
Wannan tabbati ya ƙara tabbatar ma 'yan ƙasa cewar da lalle ba su iyawa, inda wanda ya kamata ya ba da tsaron ƙasa ya zo ya ce ma 'yan ƙasa cewar da wai ba su iya zamantowa ko ina. Kenan abin da suka nuhi, talakawa su kare kansu da kansu, ko menene abin da suka nuhi? Kuma babu wani abu ma wanda ke abin haushi da ɗan jarida tambaye shi cewar da wai harin da an ka kawo na babban hilin jirgi na Yamai suna da masana, saboda service da Simon sun ba labarin cewa da za a kawo na harare. Amsar da mu da ba da wai shine wai ai talakawa ba su ba su labari ba. Shin yau abin nuhi wai talakawa ne za su riƙa ba su sojoji labari don saboda su kare ƙasa, ko kuma ya ne lamarin yake? Kai, mu dai abin da mun riga mun ka gane, waɗannan mutane tabar tabar ne kawai suke yi, dama abin da ya kawo su dukiya ce suke so, daman su ba aikin soji ba. Amma ko shakka babu ƙasa ta shiga cikin wani hali.
Ministan tsaron ƙasar ta Nijar ya kuma ƙara da cewa tun daga juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, Nijar ta yanke shawarar ɗaukar nauyin kare yankin su da ƙasar su, da haka ya kira ga 'yan ƙasa da su kwantar da hankalinsu.
Ko munafukan da ka goya musu baya, su Salisu Ibrahim Kinga da ya hito yana shara da ƙarya, wai har da cewa wai rashin tsaro wai dambu na iya bai jin mai, wai soji 23,000 wai sun ka bazama wai cikin ƙasa masu ba da tsaro sassa daban-daban. To su soji 23,000, soji nawa a 'yan waganar cikinsu? Nawa a 'yan waganar cikin 23,000 ga? Maciya amana, Allah Ubangiji ya saka mutane gare ku yadda kuka ci amanar mutane, Allah Ubangiji ya ci amanar ku. Allah Ubangiji sa amanar ta ci ba ɗaukar dogon lokaci ba.
Ke kaman ba ku san su ba. Ni yanzu hakan ga duk ciki wanda ke mulkin ga duk abin da sun kai. Kowane irin abu ne suka ko iske su na yi zamne bakin daji suna cin kashi. Wallahi ni ban ganin wautarsu. Wallahi ban ganin wautarsu. Wanda ke tunanin waɗanga yanzu. To ina ganin tunaninka da ruwan jikinka duka ya ƙare kana tunanin waɗanga, saboda su fa sa su an kai don wani muradi suka zo suka yi abin ba su iya shi ba. Mulki dai ba su iya shi ba. Allah ya sani, mutane sun sani wayanda adda hankali. Mutane wayanda adda hankali sun san waɗanga ba su iya mulkin ba. Sun sani. Kawai sai dai a zamna son rai, in aka yi ma kai dai an ce maka an fite maka maƙiyinka, to ya yi maka, kowa ma zai zo ya zamna, ya zo ya zauna. Amma in kana tunanin yau za su yi magana ƙwarai ko za su yi aikin ƙwarai, ai shi dai kana da dogon lokacin da mutum zai zama zero zero wallahi.
Ba ranar da za su iya magana ta ƙwarai, ba ranar da za su shirya wani abu na ƙwarai, ba ranar da za su kawo tunani na ƙwarai, ba ranar da za su duba mutane da kyau yanda ya kamata, ba wannan rana. Haka za su ci gaba da zama har Allah ya kawo lokacinsu. In ya ƙare, don na san su ba su mutuwa, a su ba su mutuwa, magoya bayan su kuma ba su mutuwa. Saboda shi Allah ya ba mu lafiya, mu daga mutuwa, mu daga rasa gata, to Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu nasara.
Al'umma 'yan Nijar, mu talakawa da ma jama'an tsaro FDS, mu muna mun ka mai da kanmu banza. Shi a dalilin 'yan ƙungiyar CNSP tarayya suke muna kallon banza. Saboda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammadu Bazoum da mun ka zaɓe shi, ya ɗauki alƙawali ya ce za shi ba mu kariya da mu da dukiyarmu, kuma daga cikinmu 'yan ƙasa waɗanda duk sun kai saci dukiyar ƙasa, suka yi handama da fafakere da dukiyar ƙasa, za shi yaƙar su. Shi addini suke nan suna ci gaba da yin garkuwa da shi, mu kuma suke nan suna yaƙan mu. Saboda tsawon wata yau 34 suke nan suna ba mu azaba, suke nan suna gallaza muna. Mun rungume hannuwa mun zura ido. Shi dalilin kuma suke nan suna ci gaba da yi, kuma Allah ɗaya san wa'adin da za mu samu wuyoyinmu ga hannuwansu.